Nazneen, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. A haka uban ya yi aure. Matar tun da ta shigo gidan idanuwanta ya sauka a kan Chioma ta ji ta yi masifar tsanarta. Haka kawai Ngozi ta saka Chioma a gaba, da yake uban shi mutumin banza ne, duk abin da aka ce Chioma ta yi babu bincike zai hau dokin zuciya ya yi ta bugunta. Akwai maƙotansu da suke kusa da kusa, Mr. Oke, mutumin babu ruwan shi da shiga harkar mutane, sai Allah ya ba shi yaro mara jin magana, wato Obinna. Duk yadda mutumin nan ya so Obinna ya yi harkar gaban shi ya daina shiga harkar mutane yaron nan ya ƙi. Wai an ce ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Haka ya faru da Mr. Oke, inda ya shiga rayuwar Chioma ya yi kane-kane, ai kuwa kamar da wasa ya hana kowa ya cutar da ita. Har matar ubanta idan ta taɓa ta sai ya rama mata. So da tausayin Chioma ya sa shi zama mara jin magana na fitar hankali. Shi ne dukan yaran mutane, kai ko ina Chioma ya daki Chioma Obinna ya samu labarin haka sai ya san yadda ya fasa masa tayar motar shi. Ita ma a duniyarta ba ta da madadin Obinna. Haka ya sa take yi mishi kallon wani na musamman. Akwai wani abu da ya faru shi ne, matar ubanta Ngozi ta yi mata asiri da cutar farfaɗiya, yadda duk inda ta shiga ta faɗi ta yi ta kunyata kanta. Sai ga shi mutanen ɓoye sun bayyana fiye da yadda ba a yi zato ba, domin dai da ta kai duk wanda ya kusanci inda take duka take yi mishi kamar Allah ya aiko ta wurinka. Haka Obinna ya yi ta faɗa da ita, har ta zama budurwa, ciwon bai fasa tashi ba, domin faɗa ake da mutanenta da mutanen da aka turo. Suna fara haka za ta yanki jiki ta faɗi. Lokacin da ta cika shekaru 15 a wannan ma'aikatar lafiya suka wakilta Alhaji Adamu ya shiga cikin 'yan tafiyar bautar ƙasa, duk da yana da mata da yara biyu, Muhammad Sani Baba ƙarami, sai Munayya, lokacin ba ta wuce shekara 5 zuwa 6 ba. Ya baro iyalin shi duk da Allah ya gani shi mutum ne mai matuƙar buƙatar agajin gaggawa, haka ya sa shi shiga damuwa. Lokacin aka turo su ƙauyen. Ba ƙaramin wahala suka sha ba amma bai wani damu ba. Wata rana sun shiga kasuwa domin sayen kayan abinci a kasuwar ya fara hango Chioma, aljanun sun bige ta. Ɗauke kai ya yi suka wuce domin sun saka rigar jikinta ya ɗaga daga cinyarta zuwa cikinta a waje, ga ta farar fata ko na ce zabiya. Haka yara suka taru a kanta. Tun da suka wuce ta sai yake ganin kamar bai kyauta ba. Har lokacin yana hango komai nata. Zuciyar shi tana ƙara tilasta mishi lallai ya koma ya saka mata 'yar saman rigar shi. Haka kuwa aka yi. Domin maganar nan ne love at first sight. Yana isa ya kori yaran, sannan ya kau da kanta. Ya lulluɓe ta da rigar ya kalli yadda mutane suke kallon shi. Bai wani damu ba haka ya bar ta bayan ya lulluɓe ta. Yana barin wurin Obinna yana zuwa. Shi ya ɗauke ta suka nufi gida domin ya san matar ubanta ta janyo haka. A bakin abokinsa Ifeanyi yake gaya mishi wani kyakkyawar mutum ne ya lulluɓe ta da rigar shi. Ai kuwa sai ga shi yana cika yana batsewa. Makarantar gwamnati na garin aka tura 'yan bautar ƙasa da asibitinsu. Haka ya sa Alhaji Adamu ya jagoranci wasu matasa suka je gidan sarkin garin, tare da yi mishi gaisuwar ban girma suka ba shi saƙon da aka ba su daga gwamnatin tarayya. Sanin cewa 'yan garin ba su cika barin 'yan bautar ƙasa ba, ya sa aka haɗa har da sojoji. Dalilin da ya sa baki ɗaya suka zubar da makamansu, su kuma suka ci gaba da aikinsu. Sannan, zuwansu ya sa gwamnatin jihar Anambra ta shigo musu da aikin ci-gaba. Wannan abin ya matuƙar ba da kyakkyawan sakamako, domin garin sai ga shi ya tafi yadda ya dace. Bai kuma saka yarinyar a idanuwansa ba, amma kuma ya kamu da ƙaunarta. Domin Haulatu haɗa su aka yi kuma ya yi haƙuri domin haɗin Innayo ce. Haka ya sa baki ɗaya ya kware ganin Chioma, sai dai wani irin kame kanshi da ya yi ya sa ba za ka gane yana buƙatar ganinta ba. A ɓangaren Chioma tun da Obinna ya tsare ta da tambayar ta waye mutumin da ya ba ta wannan rigar ya sa ta razana, ta kasa magana sai kuka. Don haka ya yi ta mata faɗa da masifa. Wani abin yake ƙara tsorata ta shi ne, duk yacce aka ba wa Obinna labarin an ga Chioma da wani, ai kuwa duka yake mata. Bayan nan ya saka ta a ɗakin shi ya yi ta matse mata 'ya'yan gwaibarta. Haka ya sa mata bala'in tsoron shi da tsoron sauran mazan. Ubanta dama ya sallama ta, ba ta cin komai na gidan shi, sai wurin kwanciya ya ba ta, shi ma don kada a yi ta zagin shi ne. Amma daga cinta shanta suturanta Obinna ne, domin saurayi ne lokacin. Haka ya sa ba ta kuma fita ba. A.
Asali ma Chioma larurar asirin da matar babanta ta yi mata ya sa ta koma irin wawiya, ko magana ba ta iya yi. Da zarar ka fara yi mata faɗa za ta sunkuyar da kanta tana kare fuskarta. Wannan kare fuskar ta faru ne sakamakon dukar da Obinna yake mata. Ko yaya kake mata faɗa za ta shiga rufe fuskarta. Haka lokaci ya yi ta tafiya. Sati 2 da zuwan su Alhaji Adamu garin, ranar Laraba da yamma ya shirya ya fita shan iska bakin ruwa. Ya zauna yana kallon yacce ruwa yake tafiya. Ya yi nisa a tasbihin da yake yi sai ya ji ihun mace a bayan shi. Bai yi niyyar tashi ba jin tana ta ihu ya sa shi miƙewa zuwa wurin. Ko da ya je ya samu 'yan mata ne suka rufe Chioma da duka. Abin mamaki ba ta yi musu komai ba, kawai wai ita ɗayan yarinyar tana son Obinna, shi ne fa ta rufe ta da duka. Hai ya daka musu tsawa. Da gudu suka bar wurin, duk sun yaga mata gaban rigarta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce mata meye sunanki? Tashi ta yi tana kare ƙirjinta. Kafin ta gama tsayuwa ta ji an kwashe mata ƙafa an buga ta da ƙasa. A matuƙar mamaki ya kalli Obinna da ya zo kamar zaki. Zai ƙara kai mata duka Alhaji Adamu ya ture shi ya shiga tsakaninsu. Kai wane irin wawa ne, mai yasa za ka daki mace haka? Ku ba ku da imani ne? Kallon Alhaji Adamu ya yi cikin fushi ya ce mishi ina ruwanka da ita? Dama na yi zargin tun da ka lulluɓe ta da rigarka na san cin amana ta kuke. Za ki zo neman wanda zai ba ki abinci. Ya juya a fusace. Juyawa ya kalli Chioma da take dirzar kuka. Taso mu je. Haka ya gaba tana bin bayan shi, har gidan da suka sauka. Ya cire mata wani rigar shi ya bata sannan ya duba ɗakin shi ya ɗauko kuɗi har ɗari-ɗari guda 10 ya bata. Kamar wacce ya bata mutuwa. Haka ya sa ta ƙi amsa sai da ya riƙo hannunta ya saka mata a gaban rigarta. Sannan ta kalle shi. Idan sun ƙare ki dawo ki amshi wasu. Ki ci abinci kawai da su na ce na kwana 5. Gyaɗa kai ta yi har za ta tafi ya ce mata, tsaya ina zuwa. Ya juya ya shiga ɗakin. Ya ɗauko mata man shafawa mai ƙamshi da sabulun wanka Joy, sai roll-on. Don shi mutum ne da Allah ya yi mishi baiwar hanci mai iya zuƙo wari ko ƙamshi. Haka ya sa ya ce mata idan kin yi wanka kina shafa wannan a hammatarki. Idan kuma da gashi ki wanke ko ki sayi reza ki aske. Gyaɗa kai ta yi, ita ba ta taɓa sanin ana haka ba. Haka ta bar gidan yarinya ce ƙarama. Domin abin da ya lura hatta albarkar jikinta ba wai don sun kai su fito ba ne. Matsa su da taɓa su da ake yi ya sa suka yi fitowar dole. Haka ta isa ƙofar gidansu inda ta haɗu da Obinna. Baki ɗaya ta miƙa mishi kayan tana kakkare fuskarta. Har 1000 da ya bata sai da ya ƙwace. Shi ya baki? Gyaɗa mishi kai ta yi. Murmushin mugunta ya ce mata daga yau ki tafi wurin shi kina amso mana kuɗi. Ɗago kai ta yi za ta girgiza kai ya zaro mata idanu don dole ta sunkuyar da kanta. Tana amsa mishi da to. Haka Obinna ya maida ita saniyar tatsa. Tun Alhaji Adamu bai gane ba har ya gane, ya daina ba ta. Ai kuwa ta ci mugun bugu, domin sai da fuskarta ya kumbura. Wannan abin ya ɓata wa Alhaji Adamu rai, don haka shi ma ya ba wa sojoji umarnin su ci uban Obinna. Ba ta taɓa ganin yadda soja suke ƙulin-ƙulin kubura da mutum ba sai a ranar. Ai kuwa sai ga ciwonta ya tashi. Alhaji Adamu bai ba ta lokaci ba ya tsaya a kanta sai da ya raba ta da aljanin. Suka ce dama tun da suka gan shi sun ga mungu ga shi nan ya raba su da ita, amma ba za su tafi ba. Haka suka yi ta zuwa kusan tun da ya yi mata ruƙiyya sai ga shi kullum ciwon ya tashi sai an nemo shi. Tun ubanta yana ganin kamar ƙarya ne har ta kai yana zuwa gyaran murya kawai ya yi. Za su fara ihun za su gudu. Ƙarewa sai da ya yi aike arewa aka zo mishi da su habbatus-sauda da wasu daga cikin kayan haɗin maganin. Sannan ta fara samun lafiya. Har tana zuwa makaranta. Domin da ba ta zuwa domin gani take idan ta zo za ta fara faɗuwa ciwon yana kunyata ta. A hankali wani gagarumin chemistry ya shiga tsakaninsu. Duk shi Alhaji Adamu yana ƙoƙarin kare kanshi, saboda ya san illar zina. Amma ina, yarinyar nan tun da ya yi mata jinya yake zuwar mishi da daddare a kan lallai ya yi yacce yake so da ita. Domin ko ba ta ba shi damar haka ba to a banza Obinna zai raba ta da shi. A lokacin ya fahimci tana magana, kawai yanayin da ta taso ne ya sa ba ta iya sakewa ta yi magana. Duk da a daren ya ji tana son haka. Amma da ya tuna da Munayya 'yar shi, sai ya sauke kayanta ya saka mata ya ce mata, addinina ya haramta min na yi wani abu da ke, Haramun ne, ina da mata da yara biyu, har da mace. Idan na yi wani abu da ke Allah sai ya saka miki. Kin ga kenan saboda abin da na yi da ke na lalata tarbiyyar yarana. To babu hanyar da za ka amshi wannan kyautar nawa? Ta tambaye shi tana kuka. Murmushi ya yi yana ja mata zip ɗin rigarta ya ce mata, akwai mana, aurenki idan na aure ki babu abin da za mu samu sai lada. To ka aure ni. Zuba mata idanu ya yi kafin ya shafa kanta ya ce mata, aure ba ƙaramin al'amari ba ne, je gida. Haka ya rako ta har gida ya juya ya koma. Ai kuwa yarinyar nan ta tuɓure mishi sai ya aure ta. A gaban kowa ma bin shi take. Wasu daga cikin abokan shi sun ba shi shawarar ya kwanta da ita, ai idan ya tafi ba zai dawo ba. Amma ya ƙi, domin ba ya son ɗaukar nauyin da zai dame shi. Haka yarinyar nan ta tuɓure sai ya aure ta. Al'amarin da ta kai har gidan sarkin garin ya shiga maganar. Ubanta ya gindaya musu sharaɗi. Alhaji Adamu bai so ba, amma haka ya biya kuɗi kusan 200,000 da wani abu. Aka ɗaura mishi aure. A ɗakin shi da ya sauka a nan aka kawo mishi ita. Yana ganin yacce da yawa yaran Hausawa maza da suka zo suke bin 'yan mata. Shi ba zai iya zina ba domin ko bai faɗa kan shi ba zai faɗa a kan yaran shi. A wannan daren da ya zauna ya aske mata gashin da suka saka shi jin kamar zai yi amai ya kai ta banɗaki ya yi mata wanka, domin Allah ya zuba mishi ƙyanƙyamin bala'i. Rigar shi ya ɗauka ya saka mata suka kwanta. A lokacin da ta yi barci ya dube ta sai ƙamshi take. Wani irin natsuwa ya samu domin babu abin da ya kai halal daraja, musamman a ce wannan abin halattaccen naka ne. Haka ya sa zuwa asuba sai da ya matse ta yana mai jagwalgwala ta. Sake wancan da Obinna yake mata a tsorace ne ya sa take jin zafi, amma wannan da Adamu ya yi mata sai ga ta ita da kanta take ƙara cusa mishi kanta. Alhaji Adamu bai ƙyale ta ba sai da ya maida ita cikakkiyar mace. Sannan ya rungume ta yana jin yacce take kuka, yana shafa bayanta. Yarinya ce da bata kai 16 ba shi ya sa bai yi mata da wasa ba. A hankali ya samu ta yi barci ya haɗa ruwa ya yi wanka. Sannan ya fita ya kira Malam. A ranar ya fara roƙon Malam ya yafe mishi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. A ɓangaren shi yana ba ta wani magani tana sha duk dare kafin ta kwanta. Za ta sha gudun kada ta ɗauki ciki. A haka har watan azumi ya zo. Yadda ya ta shirin zuwa gida ya sa ta koma kamar marainiya. Don haka bai taɓa kawowa za ta damu ba. Har aka fara azumin a lokacin ta ce ita ma za ta musulunta. Bai yi wasa da damar ba ya tsaya mata sai da ta musulunta ta ce ita ta fi son Hauwa'u. Shi ne yake kiranta da Jidda. Ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba. Ga ta yarinya ƙarama shi yake juya ta son ranshi. Haka ya sa ba ta da wata matsala. Shi burin Adamu idan ya gama zai sake ta shi ya sa yake ba ta maganin hana ɗaukar ciki. Har aka shiga goman ƙarshe. A kwanakin ya shirya komawa gida domin duk sauran abokan shi sun gama abin da ya kawo su, sun koma. Shi ne ya tsaya kawai. A ranar da ake da yaƙinin daren Lailatul Qadr a ranar Chioma ta gama al'adarta. Ta yi wanka kamar yadda yake koya mata. Ta shirya yana dawowa ta yi mishi abubuwan da ya koya mata na buɗe baki. Har ga Allah auren Chioma ya sa shi samun farin cikin da bai samu ba a wurin Haulatu, domin ba ta da kirki. Amma Chioma sai ga shi ita yake cewa ta yi ita yake cewa ta bari. Ba ta taɓa yin abin da bai saka ta ba. Haka ya sa shi jin matuƙar ya dawo gida ya gabatar da ita zai zo ya ɗauke ta ya kawo ta cikin dangin shi. A wannan daren ko da ya ba ta maganin ba ta sha ba. Wurgarwa ta yi domin ta jima tana watsar da maganin kafin ta fara al'adarta. Wannan daren mai daraja yana cikin alamomin daren Lailatul Qadri. A wannan daren Adamu ya jagoranci matar shi zuwa matakai na rayuwarsu. Kafin ya umarce ta da ta tashi su yi sallah haka kuwa aka yi. Bayan sun idar suka yi sahur suka ci gaba da barci. Wunin ranar yana tare da ita har aka sha ruwa. A daren aka kawo mishi kayan sallarta. Washegari ya bar garin tana barci ya tsallake ya yi tafiyar shi. Bayan ya ajiye mata saƙon ta jira shi zai dawo. Laifin shi ɗaya kenan da ya tsallaka ya tafi ya sa ta jira shi. Har aka yi sallah aka kawo mata kayan abincin sallah. Ta yi ta murna ga kaɗaici ga kewar shi. Haka ta ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da ta fara shiga damuwar bai dawo ba. Ga inda take zaune an ce ta tashi. Sai da ta tattara kayanta ta koma gidan babanta wanda ya yi ta yi mata wulaƙanci.
A cikin kayan akwatinta ta samu akwai kuɗi mai yawan gaske da Adamu ya ajiye mata. Haka ubanta ya amsa ya ba ta ɗakin ta zauna. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.